النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin Bako na Musamman, inda muke gaito muku malamai daban-daban waɗanda suke da masaniya kan al'amura na jiya da yau domin su ƙare mu a cikinsu. Kamar kowane mako, a yau ma muna tare da wani bako na musamman wanda ya tattaki zuwa zauren Wisal Hausa TV domin mu karu da shi da abubuwan da wato Allah ya sanar da shi da gogayyar da ya yi a cikin al'amuran rayuwa. Wanda muke tare da shi ɗan uwa ne daga cikin matasan malamai fitattu a Najeriya, wanda kuma limami ne daga cikin limaman masallatan Juma'a a jihar Kano, sannan kuma mai koyarwa a tsangayar karatun addini ta Jami'ar Bayero da ke Kano. Haka kuma shugaba ne na kwamitin amintattu na Alfurkan Islamic Foundation ko Charitable Foundation wanda yake a birnin Kano. Bakonmu shine Dr. Bashir Ali. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa.
Barka ka dai, Dr.
Alhamdulillah. Yawwa.
Alhamdulillah.
Kafin komai, za mu so masu kallonmu su ji daga bakinka game da rayuwarka ta farko, haifuwa da tashi da karatu.
Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Bashir Ali, sunan mahaifina kenan Ali, sunan kakana Umar. An haife ni a birnin Kano a shekara ta ranar 27 ga watan 7 shekara ta 1961, wato yau shekara 56 kenan da kamar wata ɗaya da rabi. Kuma na tashi a birnin Kano ɗin, a can na yi karatun Alkur'ani a makarantar gidan sarki, makarantar Ƙwaro, wanda ya asasa wannan makarantar yana daga cikin zuriyar Gwani Muktar. Gwani Muktar shine wanda Shehu ya ba mu tuta zuwa Misau.
Na'am.
Shine wanda ya ba shi tuta zuwa Misau. To dan uwansa kuma shine kakanmu na asali, wato wanda ake ce Liman Zara, wanda a zuriyarmu daga gare shi take tikewa, wanda shine ya zamanto limami na farko a lokacin sarkin Kano Dabo, lokacin sarakunan musulunci su suke limanci.
Masha Allah.
To lokacin sarkin Kano Dabo da harkokin tafi da al'umma ya yawa, sai ya sa liman, sai ya naɗa limamin Kano.
Na'am. Sai zama kakan naku shine limami na farko na Kano kenan.
Shine limami na farko na Kano a daular Uthmaniyya.
To, masha Allah.
To a makarantar Malam Kabiru, wanda yake zuriyar Gwani Muktar ne, a nan ne karatun Alkur'ani har ne sauka. Sannan kuma ne makarantar primary school a Jar Ƙasa, sannan na je ne secondary school a Federal Government College ta Kano, wanda a lokacin nan tana Janguza. Sannan daga nan na tafi jami'ar Ahmadu Bello, na yi School of Basic Studies, sannan na fara karatun electrical engineering. Sannan kuma daga baya na bar jami'ar, na tsaya ne karatu a wajen malamai ne, na yi karatun gida. Sannan na tafi jami'ar Islamiyya, Na yi karatun ilimin hadith a can, na yi digiri na farko da digiri na biyu da digiri na uku. Kuma a lokacin nan na yi karatu wajen malamai a Madina, musamman irin su Sheikh Mahmud Wul Zidan da Sheikh Muhammad Matar Zahrani da Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Na halarci halkokinsa da kuma ba zan manta ba Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shinqiti, ƙwarai da gaske.
Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shinqiti.
Alhamdulillah.
Na sai na cikin fitattun malamanka.
Eh, ƙwarai.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Har dan Qur'ani fa?
Eh, hadda Qur'ani gaskiya lokacin da na bar ABU Zaria, lokacin ina ABU Zaria gaskiya na fara hadda Qur'ani. Na tuna lokacin da ina yawan jin sauraron karatun Husari, sai na waye gari surori da yawa na ji kawai na iya su saboda yawan sauraron kaset ɗinsa.
Ikon Allah. Kamar wace shekara kenan?
To a wannan lokacin nan 1970, 1980, 1981, Zuwa 81, 79 dai zan ce zuwa 81.
Zuwa 81.
To amma daga baya da na dawo Kano, a lokacin na mai da hankali na akan hadda Qur'ani. Na ganin a 1984, a 84 ko 85 lokacin na ce zan kammala haddar, lokacin da ke ganin na kammala haddar Alkur'ani. Dan a lokacin 1986 na tuna a lokacin da muna yin musaffa tare da malaminmu a Malam Shehu Barnoma, wanda na yi karatun a ilimi a wajensa. Na'am.
To Allah ya ba mu albarkan Alkur'ani, ya sa mu cikin wanda za su samu cetonsa.
Amin, amin, amin.
Bari mu shiga kai tsaye zuwa ga lamuran addini.
Na'am.
Dakta, ka fice cikin waɗanda aka san su da gwagwarmayar addini tun kafin ka zo Jami'ar Musulunci ta Madina, ka yi digiri na hadisi na ɗaya da na biyu da na uku duka. Ya ka samu kanka cikin harkokin da'awa?
Eh, gaskiya harkokin da'awa wato tun muna secondary school wato muka na samu fuskantar harkokin da'awar addinin musulunci, don mun halarci secondary school wadda take musulmi da kirista, Federal Government College.
Na'am.
Saboda haka a lokacin nan akwai kishin addini. A lokacin nan akwai mutane waɗanda suke a san lokacin 1976 an a lokacin da aka yi batun gwagwarmayar sanya shari'a a cikin constitution.
Constitution,
A lokacin nan a 'yan uwa ƙungiyar ɗalibai musulmi da take ABU, MSS, lokacin nan suna da hamasa ta addini sosai, wanda wannan hamasa ta zo har zuwa BUK.
MSS.
To a lokacin nan makarantar mu sai suna zuwa suna yi mana lecture a ƙarshen makonni. A lokacin nan su
Suwa kake tuna cikin waɗanda suke baku karatu a lokacin?
Dr. Usman Bugaje, lokacin nan yana NYSC ɗinsa, da Dr. Ibrahim Suleiman, da marigayi Dr. Musa Suleiman, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, da Malam Habibu Babura, wanda yana da rai har yanzu, sai dai Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
A lokacin nan su ne suka zo suka sa mana kishin addini. To har wannan ya sanya a muka rinka aka fara sallar Juma'a a masallacin, tunda makarantar mu tana da nisa daga daga birni.
Daga birni.
To da muna zuwa wani masallaci a Yalwan Dan Ziyal, tafiya ce mai tsawo, za mu yi wajen awa 2 muna tafiya, awa 2 muna dawowa. To sai da aka gwamnatin Kano da ta zo ta kawo mana malami da zai rinka koyar da mu addinin musulunci, sai malamin ya ce mana ai ya kamata mu rinka sallar Juma'a. Saboda haka sai aka naɗa ni ne liman.
Masha Allah.
Nake to tun daga lokacin nan muka samu alaƙa, sai muka rayar da ƙungiyar ɗaliban musulmi MSS.
MSS.
To dan wannan hamasar da ta sa da kuma sanin da su Dr. Bugaje da muka yi, muna shiga ABU sai muka samu dama kuma a lokacin da MSS tana da ƙarfi.
A wace shekara ce ka shiga ABU?
Saboda haka 1978.
Process 1978.
1978 na shiga. Lokacin nan na shiga SBS.
Sannan ne ka fara SBS din?
Sannan na fara SBS 1978 lokacin a cikin September. To a lokacin nan muna shiga muka tarar cewar akwai kishin addini, don haka a MSS suka zo suka tallafe mu, muka kasance tare da su. Don haka a wannan shekarar ma a ƙarshen shi a 1979 muna SBS din, sai ne aka yi shawarar cewar to ai tunda ɗaliban musulmi suna shiga cikin harkar siyasar campus, ya kamata ni ma na shiga.
To,
Saboda haka aka sani na zama ne contesting, na zama chairman na Ribadu Hall, member din.
ashe 'yan siyasa ba su san kai tsohon ɗan siyasa ne ba yanzu.
Saboda haka a lokacin da ne contesting kuma na ci.
Da sun ce ka dawo ka yi takara yanzu.
Na ci, na zama ni ne chairman din Ribadu Hall. Kuma ina chairman din Ribadu Hall, ina cikin Students Representative Assembly.
To,
Amma duk lokacin da mun je ne da zummar kan cewa mu kare interest ɗin musulmi a cikin.
Na musulmi. A lokacin ABU ita ma mix ce, akwai musulmi akwai da musulmi.
Akwai sosai. A lokacin nan ABU mix ce, ko da yake lokacin da muka je an dan fara kishin addini, don akwai masallatai da akan dan yi da irin musalla ɗin nan da aka kewaye da duwatsu.
Wanda da duwatsu kawai da yashi.
Eh, haka aka yi a cikin halls akwai su. Amma kafin mu zo an gaya mana kan cewa ai kafin mu zo kiran sallah ba a iya yi a ABU. Idan kai kiran sallah a cikin hall sai a ce maka aro, ma'ana aro wato a kai ka asibitin Arochukwu wanda yake a Abeokuta, na asibitin mahaukata, wato kai mahaukaci ne.
To. Psychiatric.
Psychiatric hospital. To amma Allah ya sa kafin lokacin nan da muka zo abubuwa sun canza, an soma hamasa addini ta soma zuwa, an soma har ta'alim a cikin masallatai irin waɗannan na kewayen nan.
To dama abin da ke son tambaye ka kenan, kawai kuna gwagwarmaya addini ko kuna karatu? Tunda duk yan boko ne ku galibi ko?
A lokacin nan gaskiya muna karatu. Gaskiya ne.
To ya kuke samun wanne sources, wanne littafi kuke karanta a lokacin?
Akwai waɗanda a lokacin nan gaskiya waɗanda suke da ɗan haske suna ɗan karantarwa. A lokacin nan bana tunawa, ina tunawa a cikin hall ɗinmu Ibrahim Zakzaki yana nan, shi ne limamin, saboda haka yana karantar da izziya tsakanin magariba da isha.
To.
Sannan akwai Arabic class da MSS ta shirya. Akwai wani Basudani, a Uthman Muhammad, wanda yake mathematics bana mantawa, shi yake koyar da Larabci. To mun shiga wannan Arabic class ɗin, Arabic by radio ɗin nan na Egypt, shi ake koyarwa.
Na Egypt haka ne.
To wannan shine alaƙanmu da addinin da karatun addini. To sai kuma dai wanda yake idan mun je wannan abin ya sanya a lokacin nan idan na je hutu, tunda akwai a baffana wanda shine babba a gidanmu a lokacin nan, alkali ne a Sharia court kafin daga baya ya zamanto Grand Kadi, a alkali Kuliya Idris Alkali, Allah ya ji kansa, ya rasu. Sai muka rinka karatun ahalari da shi. Kuma wannan ya sanya ni haka na dan fara karatu wajen malaman soro ma, saboda ganin exposure din irin abin da ake yi na activities din addinin musulunci a can ABU, sai na kan cewa ai akwai buƙatar a so tanadin neman karatu. Yes. Amma a lokacin nan mafi yawan alaƙanmu da abin nan ɗin addini littattafai ne wanda a lokacin na MSS tana da library babba na turanci.
Na turanci kenan. Kamar kana tuna wasu littafai a ciki.
Musamman daga ciki littattafan Maududi, Abul A'la Maududi, na Pakistan, Towards Understanding Islam.
Na Pakistan.
Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafan da suka shahara a lokacin nan, da kuma Saviors of Islamic Spirit na Abul Hassan Ali Nadawi, wanda tarajum ne na manya-manyan fitattun malaman addinin musulunci da suka yi gwagwarmaya da hidima ga addinin musulunci irin su.
Wato kun fara alaƙa da ƙungiyar Islamic Movement ta Pakistan indirectly ta hanyar littafansu.
Eh, ƙwarai da gaske, eh, Jama'atu Islami ba, Jama'atu Islami ta hanyar littattafansu da su da kuma littattafan Ikhwan.
Ba ta kai tsaye ba.
Dan a lokacin ma akwai littattafan Ikhwan kamar littafin Hamuda Abdulati, Islam in Focus, shi ma yana daga cikin littattafan da suka shahara a lokacin, kafin daga baya a Milestones, Ma'alim fi Tariq na Sayyid Qutb ya zamanto ya zo ya shahara, wanda wannan yana da kissa a gaskiya a abin nan din ABU nan.
Ma'alim fi Tariq. To menene kissar littafin?
Eh, saboda littafin mun sauke shi daga farkonsa har ƙarshensa sau wajen uku. Ni kaina na karantar da shi.
Ashe kun zama almajiran Sayyid Qutb ba ku sani ba.
Kwarai da gaske. A lokacin nan mun karance shi sau wato a ta'alim, banda wanda muka yi a Central Mosque na ABU, wanda kuma muka yi a nan Ribado Hall, mun karance daga farko har ƙarshe. Kuma wanda gaskiya littafin ya taimaka wajen kwato da yawa daga cikin 'yan gurguzu suka shigo addinin musulunci. Dan a lokacin nan a gaskiya ƙwarai lokacin gurguzu tana da ƙarfi, saboda lokacin nan Allah ya ji kan Dr.
Daman lokacin akwai ƙarfi ga tafiyan gurguzu.
Yusuf Bala Usman, almajiransa suna da ƙarfi. 'Yan gurguzu a ba ruwansu da kafin ya rasu, eh, amma a lokacin nan kam aƙidar tana da ƙarfi sosai.
Amma ai ya rabu da aƙidar kafin mutuwar sa.
Saboda haka a wato kokawa ce ta fikira aka rinka yi, intellectual battle ne. To kuma shi littafin Sayyid Qutb ya taimaka ƙwarai da gaske saboda uslubinsa wanda yake mai ƙarfi na ilimi, wanda yake mai ƙarfi, da kuma fassarar da aka yi da turanci kyakkyawa, wanda ya taimaka wato wajen kwato mutane da dama daga cikin da'iran 'yan gurguzu suka shigo suka zamanto masu kishin addini.
Da'irar 'yan gwagwarmayar musulunci.
Eh.
To, masha Allah. Ban san yadda za ka ci gaba da sifaita MSS a wannan lokacin ba da shugabancinta, Wanda daga baya rikide ya koma Islamic Movement, ko kuma dai dama Islamic Movement wani abu ne daban?
A Islamic Movement wani abu ne daban da ba shi da alaka da Ba shi da alaka da MSS, illa iyaka kan cewar da duk ana tare ne a MSS.
MSS.
Wato ta abin da ya faru shine kan cewar a cikin dukkan MSS branches da ake da su, ba waɗanda suke da ƙarfi irin na ABU main campus Samaru. Kuma a lokacin nan a kishin addini ya yi ƙarfi sosai a Zaria, a ABU main campus a Samaru. Don a lokacin nan har an tashi aka yi ƙoƙarin a hana shan giya a cikin campus, wanda aka yi rigima da 'yan K Guides, Palm Wine Drinkers Club, masu bikin shan giya. Aka yi ƙoƙari a hana su saboda bai dace ba irin abin da suke yi na shiga cikin haƙƙoƙin mutane.
Kuma lokacin ba a yi tunanin a ga authorities, a ga shugabannin jami'a su hana ba?
A lokacin nan ko kaɗan, a kawai an ɗauki doka ne a hannu saboda hamasar samartaka. Saboda haka wannan abin ya sanya MSS ta fice. To amma dama saboda kasancewar zanga-zangar da aka yi ta neman a yi shari'a tun 1976, daga nan ABU ta fara, MSS ABU ce ta yi, sai sa MSS ta ABU ta zamanto daban, musamman kuma ta main campus.
To.
Kongo tana biye da ita ne. To sai saboda a yi shirin wato tanadi, sai aka idan aka yi Islamic Vacation Course, IVC, wanda akan yi, sai a tsaya bayan IVC din a yi abin da ake ce ma intensive IVC.
To.
A ƙara kamar kwana 3 wanda za a ɗauki, sai a ɗauki a The Meaning of the Quran na al-Maududi, Sayyid Abul Hassan A'la al-Maududi.
Shi The Meaning of the Quran tafsiri ne?
Tafsirinsa ne, Tafhimul Quran shi ake ɗauka sai a karanta shi. Na tuna a lokacin nan yawanci akan karanta ayoyin Suratul Isra, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, alwasaya ɗin nan, da kuma wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna.
Alwasaya kenan.
Waɗannan ayoyin ake tarkiz a kansu, wanda yake na tarbiyya, su akan yi tarkizi a kansu.
Kamar dai da nufin tarbiyya kenan.
To wannan group ɗin waɗanda suke yin wannan, sai ya zamanto cewar suna ƙarƙashin wanda yake tsaya yana leading ɗin wannan, daga baya sai ya zamanto Ibrahim El-Zakzaky ne. To da tun ba shi ba ne ake yin wannan a lokacin nan, tun su Musa Habu Mubi suna nan da ake yi.
Amma abin ya fara tun ba shi ne?
To shi a 1980 sai bayan an yi Iranian Revolution na Khomeini, suna bikinsu a 1980, cikin ƙoƙarin da sukan yi na su janyo hankalin sauran ƙasashen musulmi kan abubuwan da suke yi, sai suka turo gayyata ga MSS kan cewa suna son a yi musu mutane biyu su je bikin juyowar shekara na cika shekara bayan an shekara ɗaya da revolution ɗinsu, 1980 February.
Shekara bayan shekara ɗaya da
To sai da Zakzaki da wani ɗan uwa daga Zakzaki a lokacin yana shine vice president na MSS National Unit.
Wane ne president a lokacin?
A lokacin da namanta president din, amma dai Zakzaki shine vice president external.
To.
Akwai vice president internal daga kudu, shi Zakzaki na daga arewa.
To. To.
External, da shi da vice president wanda yake daga kudu, namanta sunansa, su biyu suka tafi Iran.
To.
Suka je suka halarci wannan taro. To lokacin da Zakzaki ya dawo,
Ba Usman Bugaje ne abin da ya wuce wannan lokacin?
lokacin Usman Bugaje shi ya ma gama NYSC, yana Sudan a lokacin nan, yana masters ɗinsa a history.
Ya magama.
Sai a Zakzaki da ya dawo daga Iran, sai ya kama ya zo da abubuwa da dama, da placards, da magazines, da hotuna, da cassettes, da waƙoƙi na revolution da yawa don ya raba ma jama'a.
Aka ba shi da yawa don raba ma jama'a.
Saboda haka sai ya zo ya ba da, sai aka shirya lecture a nan ABU domin ya bayanin irin experience ɗin da ya gani na Iran. Ya zo ya nuna abubuwa masu fitar, wato ƙayat, inda ya zamanto abin ya ƙayatar da shi gaya abin da Iran suka yake cewa duk abin da muke ta kukan cewa zami na gyaran da muke karanta a su littafan Maududi da su Sayyid Qutb, ya je ya gansa practical ana yi. Saboda haka Iran ita ce ma ta aiwatar practical ansa na kawo juyin juya halin addinin musulunci. Ya zo ya kawo waɗannan. To lectures ɗin tasa ta yi nasara a ABU saboda an samu karɓuwa sosai, kuma aka karɓi Iranian Revolution ba kaɗan ba.
Wanda har ya sanya ba ta a'a ba shi da wannan.
Ba tare da tuntuɓa wasu malaman addini ko da daban ba wasu malamai da
Kawai ai abu ne a lokacin ai revolution ne. It was a lokacin kawai revolution ne, tunda abin a lokacin abin da ma suke faɗa shine kan cewar a tashi a neman ma mustad'afin haƙƙinsu, a yaƙi da
azzalumai.
azzalumai, a yaƙi da istimar, Eastern ko Western imperialism. To mu kuma a lokacin nan a ABU mun riga mun saba da yaƙi da Western imperialism saboda Marxism, saboda kwaminisanci.
Haka ne ƙwarai, kwaminisancin da ke cikin jami'o'i.
Eh, saboda haka istimar a lokacin nan, wato juyi a abin nan mulkin mallaka, an riga an tsane shi. Saboda haka da aka ga an zo an ci da sunan addinin musulunci za a yi fada da 'yan mulkin mallaka, kuma 'yan mulkin mallakan ba kawai na yamma ba, hatta na gabas ma.
Ga su za a yi faɗa da su.
Saboda haka sai muka nuna ma 'yan gurguzu.
To na gabas suwa ake nufi kenan?
Na gabas Rasha ake nufi.
Eh, Rasha kenan, gaskiya ne.
Da yake lokacin nan Rasha lokacin akwai USSR ai.
Sosai sosai.
Akwai USSR.
Kwarai da gaske.
Saboda haka a lokacin nan sai muke nuna masu 'yan Marxism, 'yan gurguzu, mu mun fi kuma revolution ɗin. Ko kun tsaya kuna mu du biyu ne, mu du biyu ne.
Don mu namu duka biyu ne ke faɗa da su.
Saboda haka wannan siraɗin sai ya ƙarfi a ABU. Amma a BUK da ya je wannan lecture, la'alla saboda tasirin waɗanda suke karatun addini, akwai Islamic Studies Department da 'yan Arabic, sai ya sa bai samu karɓa a ABU.
Babu wannan department a ABU?
A Institute of Education ne kawai suke. ABU kusan main campus gabaki ɗaya ai yawanci duk abin nan a boko ne gabaki ɗaya zalla.
Boko ne zalla.
To wannan Zakzaky ina tuna a lokacin nan yana nuna yadda ya zamanto bai ji daɗin irin yadda aka karɓa abin a BUK ba. Yake cewa 'yan wato daƙilallu ne, ba su da fahimta, ba su da kishin addini, wane ne da sauransu. To a wannan kaga MSS ce, shi ya je ya wakilci MSS ce, amma da ya dawo ba ya zo akan program ɗin MSS ba, sai ya zo da nasa program ɗin, ya rabu da MSS.
Sai ya rabu da MSS.
Wannan shine asalin yadda abin nan ɗin ya fara.
Islamic movement din nashi ya fara.
Eh, ya fara. Kuma lokacin da aka yi IVC na Funtuwa, a lokacin nan ya fito ya nuna Funtuwa Declaration, ya nuna cewar bai da tsarin mulkin.
Funtuwa Declaration kenan. Bai yadda da tsarin mulkin Najeriya ba.
Although kafin ya yi wannan, actually sai da akwai itikafi.
Kana tuna shekara ta nawa aka yi wannan Funtuwa Declaration? 81 ne ko?
1981 ne.
81 ne.
1981 ne. A lokacin nan kafin nan akwai shi Funtuwa Declaration an gina shi ne akan karatun Milestones,
To.
karatun Ma'alim fi Tariq, wanda waɗansu kalilan mutane waɗanda suka zauna tare da Zakzaky suka yi kwana 5 a cikin masallacin ABU kamar wani itikaf, amma itikaf ɗin na karatun wannan littafin ne.
Na Said Qutb.
Da aka karanta littafin sai aka fitar da ga, tunda dama shi Milestones ai manifesto ne.
Guideline. To.
Milestones dama ai a kamata yi ya zamanto littafi ne na aiwatarwa, na aiki. Shi sai da haka ya rubuta shi.
To. Ya faɗi abubuwan da za a yi to don a cimma me?
Abubuwan da wato a ɗali'a, a vanguard, waɗanda za su kawo gyara, wanda za su kawo canji, wanda za su canza jahili, za su canza wato mujtama na jahiliya ya koma mujtama na musulunci.
To ya kamata. Al'umma wadda ke bisa cikin jahiliya
Eh, dole ne bisa tafarki na daga tsarin jahiliya a koma tsarin musulunci.
zuwa tsarin musulunci.
Dole a samu wato wata majmu'a, wata ɗali'a wadda ya kira vanguard, wanda su za su tashi su zamanto sun tarbiyyantu da tarbiyya irin ta addinin musulunci, su karatun yadda ya yi masahabbai.
Kama a ce yadda irin tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai.
Hatta a lokacin nan, hatta ƙur'ani a lokacin nan, daga cikin abin da aka fitar a manifesto din, hatta tafsirin Alƙur'ani za a rinka karanta shi ne yadda yake ala tartibi suwar nuzul, yadda aka rinka saukar da surori, saboda abin daidai tarbiyyar da aka yi masahabbai.
To saboda abin daidai tarbiyyar da aka yi sahabbai.
Yana daga cikin duk declaration da aka fitar a lokacin abin nan ɗin. Aka fara farko in an karanta Suratul Alaq, sannan a karanta Nun, sannan Muddathir, afwan, sannan Muzammil, sannan Muddathir, wa haka za a ci gaba da wannan tartibi.
A karanta Muddassir, sannan Muzammil, sannan Muddassir, a ci gaba.
To a bisa wannan declaration da aka fitar daga cikin, da ya fitar daga cikin Milestones, shine ya je ya bayyana a Funtuwa Declaration. To kuma sai
To amma abin da ya fice a Funtuwa Declaration shine cewa dai an yi tawaye ma tsarin mulki na Najeriya.
to ai shine ai wato bara'a daga tsagut, shine ai tsali'a din, ai shine a fito a nuna kan cewar shi wato al'umma ta jahiliya ƙarƙashin shugabancin tsagutu dole ne a yi mata tawaye.
A yi mata bara'a, a yi kuma sanar, kamar yadda sahabbai lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta suka zaga Maka suna kabbara. To haka dole a zo a yi wannan ilanin sanarwar na kan cewa an barranta daga
Ɗagutu, wato ɗagutun kuma shine gwamnatin Najeriya.
Shine Gwamnatin Najeriya da constitution da jam'iyyoyi na siyasa. Shine har bayan wannan ma aka zo aka yi demonstration din Islam Only.
Yau wato dama ina so in ji shi Islam Only, don na ɗauka wancan na hana shan giya shine Islam Only, ba shi ne ba kenan.
Ba shi ba ne. Shi na hana shan giya shi 1979 aka yi.
Shi kuma Islam Only 81 ne.
Shi kuwa na Islam Only 1981 aka yi, 1980 actually, ƙarshen 1980. 1980, don ko Funtuwa Declaration ma 1980 ne, ba 1981 ba.
Okay, 80 ne ko?
Yes. 1980 ne.
Kamar akwai wasu tasiri daban da na Iran tare da shi Ibrahim El-Zakzaky.
Wato tasirin MSS, wato gaskiya, a zancen gaskiya, MSS a lokacin nan ta tasirantu da wato abubuwa da dama. Na farko dai, kamar yadda na gaya maka, akwai littafin Abul A'lal Maududi. Kuma shi Abul A'lal Maududi na Turanci, da an fassara su da Turanci.
Lokacin littafinsa na Larabci kuke karanta ko
Da shi The Meaning of the Quran, tafsirinsa na Alkur'ani, an fassara shi zuwa Turanci. Akwai Islamic Publications Bureau na Lagos, yawanci duk daga nan ake zuwa ake kawo littattafan. Muna da library ta a nan ABU, a nan wajen.
Akwai wani mutumin Pakistan da ake cewa ya zauna da Yawa, to
Yanzu zan gaya maka shi. Yanzu zan gaya maka shi. A littattafan Maududi sun yi yawa a lokacin nan. Banda littattafan Maududi, akwai sauran littattafai kuma da ake zuwa daga Pakistan, wanda hatta na 'yan Maulana Muhammad Ilyas na 'yan Tabligh a rayuwar sahabbai, duk suna daga cikin littattafan da duk wani abu littafi na Turanci wanda yawanci daga can India da Pakistan ake yi, duk muna da su, su ake karanta.
A taƙaice dai, wato addinin da ake aiwatarwa a India, wannan yankin na India da Pakistan, shi ne aka ɗauko a rubuce aka kawo nan kuna aiwatarwa.
Ana aiwatarwa. To bayan nan kuma akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke lecturori na BUK, na ABU, a Islamul Haq Sheikh, Dr. Islamul Haq Sheikh.
Islamul Haq shi nake so in ji.
Dr. Islamul Haq Sheikh malami ne a tsangayar tattalin arziki, economics, Inda shi El-Zakzaky Ake karatu.
Economics. Gaske ke karatu.
Malami ne a nan, senior lecturer ne, kuma suna daga cikin almajiran Maududi. Shi abokin Khurshid Ahmad ne, Professor Khurshid Ahmad.
Na ganin su rubuce-rubucen Khurshid.
Khurshid Ahmad yana daga cikin makusantar almajiran Abul A'la Maududi, wanda shi ya je suka kafa Islamic Foundation a Ingila, a Leicester, wanda har yanzu suna nan, har yanzu ta zamanto jami'a, suna yin digiri na biyu da na uku a harkar tattalin arzikin musulunci. To Islamul Haq yana da nasa fahimtar, bai yi muwafaka da su Khurshid Ahmad akan waɗansu
Da su Maududi ba gaba ɗaya.
Har da su Maududi a waɗansu ra'ayoyinsa, amma dai yana da kishin addini kuma yana son addini, kuma ya kasance yana taimaka, yana duk abubuwa da ake na activities MSS yana shiga, kuma yana yin lectures shi ma. Musamman daga cikin abubuwan da yake suka a kai shine a fikirar ci gaban tattalin arziki na
Turawa.
Turawa ba haka bai dace da fikirar musulunci ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya zo da su. To wannan tasiri na farko kenan. Tasiri na biyu, akwai littafan Ikhwanul Muslimun. Littafan Ikhwanul Muslimun sun yawa, don hatta a wato a tarbiyya ta Ikhwanul Muslimun, kamar yadda Hassan al-Banna ya kawo a cikin Al-Ma'thurat, a lokacin nan ma ana yaɗa ta, don a lokacin nan mutane da dama suna yin Al-Ma'thurat.
Kamar wace irin fikira kenan?
Fikiran na Addu'o'i na ma'athurat da kuma waɗannan ka'idodi, abubuwa guda 10 wanda yake mutum zai kiyaye su.
Ba addu'o'i ne ba kawai shi?
Ni ba zan iya tuna su ba yanzu. A wannan na biyu kenan. A littattafai kuwa dama na 'yan Ikhwan su ne kamar su Islam in Focus na Hamuda Abdul Yawa, eh.
Ka faɗe su can baya.
To sannan na uku akwai Jama'at Tabligh. Jama'at Tabligh ta yi tasiri a MSS a lokacin nan, domin a lokacin nan akwai Dr. Hussein. Dr. Hussein dan Pakistan ne shi ma. Dan Jama'at Tabligh ne. Yana zaɓar waɗansu daga cikin ɗalibai suna fita irin wannan khuruj ɗin.
A je a yi khuruj, a je a yi jaula, a kirawo mutane su zo masallaci, a je a kwana 2 a masallaci, ana fita zuwa ƙauyuka da suke kewayen Zaria. Da na tuna har daga baya ma
A tabligh ai sun watsu ma a Najeriya banda nan kaɗai.
To amma wannan yana ɗaya daga cikin abin da wato ya ma MSS tasiri, ya ma MSS tasiri.
Yi ma MSS tasiri.
Don ko lokacin da MSS suka shirya a Arabic Training Program a 1979 a Kano, na kwana 40, wanda su Sheikh Malam Aminu Ɗin, Allah ya ji kansa, da su Professor Ali Na'ibi Suwaid, da su Sheikh Ibrahim Umar Kabo suka rinka karantarwa a wajen.
Ibrahim Umar Kabo.
Sun zo ne don a koya ma MSS ce ta shirya wannan, don mutane su samu sanin addu'a a
Yawwa, wato a gyara a saita tafiyar, maimakon harka kawai ta tunani, ya zama ana yi da ilimi.
ana yi da ilimi.
To karbakallahu, za mu so mu ji yadda malamai suka yi tasiri a cikin wannan, kamar yadda za mu dawo mu ga sauran wasu abubuwa kuma da suke da tasiri ga shi Ibrahim Zakzaky, wanda daga baya ya zama shine jagoran Shi'a na Najeriya.
A lokacin nan harkar bata shigo.
Amma kafin nan za mu ɗan isa da wani saƙo, mu tafi hutun rabin lokaci. Don haka jama'a, ku dakace mu.